Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Allah cikin ikon shi mun buɗe wato biya Sa'ad Forex Signal Group, inda kamar yadda kuke gani wannan performance ɗina ne a yanda nake bada signal tun daga jiya har izuwa yau. Kun gani, wannan wani account ne da na samun ya mai wato US$100, wanda daily target ɗin shine $30. So already jiya na samu $28, sai yau ne na yi ƙoƙari na mai da shi $32.91. To kun ga muka haɗa shi da na jiya 28, 29, kun ga 30 $30 ɗin ta haɗu. So sometimes ba wai dai dole bane na samu $30, ya danganta daga market movement. Kamar yadda nake bidiyon nan, kuka duba sama za ku ga 6:27 a lokacin da na gama yin dukkanin bidiyo, na gama yin trading ɗina, na closing laptops ɗina, na yi closing wayoyina da sauransu. Na riga na fita daga trade. No matter what, na ga market na movement na market, na ga opportunity na kasuwa, ba zan iya shiga kasuwan nan ba. Na riga na yi daily target. There is always opportunity kullum kasuwa. Muna da session guda biyu da muka fi amfani da shi: akwai US session, akwai kuma UK session, wanda UK session ɗin nan mu muke cikin UK session ɗin nan. Wato US session yana farawa ne da ƙarfe 1 na rana zuwa abin da ya sama. So wannan yana ɗaya daga cikin wato trading ɗin da muka gabatar da shi, I think yesterday, kamar yadda kuke gani on June 9, yau muna 10. To waɗannan duk su ne abin da muka gabatar da su a kan wato trading ɗinmu na wato ainihin jiya. Muka duba ga deposit ɗin da muka yi, muka sa $3,500, inda ne magana "Let's grow it to another level." So waɗannan shine farkon fara ba da signal ɗina a wato wannan channel ɗin. I think it was around this. Wannan shine complete trade ɗin da small account ɗina, which has only 100 US dollar. So now kun gani abinda muka fara yin trading akan shi. The first time da na fara yin trading shine ce buy gold, wanda gabaki ɗaya akan gold ɗin da muka yi trading ɗinmu. Ba hakan ba yana nufin cewa only gold za mu rinka trading ba. Akwai sauran pairs ɗin da dole sai muna yi muna trading ɗinsu. Da kuke gani, gashi na lokacin da na fara sanya irin profit ɗina daga daily na samu 101 US dollars, inda aka za ku ga cewa gashi na ya rubuta live 2, wanda yana indicating cewa account ɗin is live, wanda ya zo da wannan kuɗin. Halal hakika dala 100 da wani abu kusan naira 60,000 ne in naira na Nigerian naira. So abin da yasa nake cewa jama'a mu dage akan wato bangaren abin da ya danganci wato wannan kasuwa na forex trading ɗin nan ko kuma cryptocurrency shine, jama'a, mun san yanayin da situation na abubuwa suke ciki. Babu wanda zai iya zuwa ya baka dala 50 ma kyauta daily ba tare da, to dole duk wani abu da ake cikin kasuwancin nan, ila yau na faɗa muku cewa zan nanata, duk wani abu da ya danganci wato trading, ko a kasuwa kace kana sai da kaya, is you are trading, saboda me? There is risk. So why can't you take the most risk din da ake amfani da shi a cikin wannan forex din? Risk akwai, akwai bacin rai. So amma menene, dole mu yi amfani da wannan tunda mu an riga yayi, Allah ya riga yayi mu dan adam. Kasan mu bata ba mu kuɗi for free, dole ne mu je mu nemo waɗannan kuɗin. To tunda sun ba mu dama a ƙasar mu bi trading, let's take advantage of that. Mu ɗauki advantage ɗin wannan trading ɗin, mu rinka amfani da shi. Ina faɗa muku duk waɗansu waɗannan abubuwa idan kana yin su shine zaka rinka samun daily incomes ɗinka. Alhamdulillah, waɗannan abubuwa duk mutum zai iya yin trading. Ko da $100 ne ka shiga market, you will be making at least ko da $20 ko $10 kake samu, naira 5,000 fa in naira kenan. 5,000 naira consistently for 20 days, how much are you going to make? Kana samun 5,000 naira sai ya kai 100,000 da wani abu. Kuɗin albashin kusan mutane nawa ne? Kuna gani wasu gwamnonin ma ƙaramin albashi sun ce ba za su iya biyan abin da ya kai naira 18,000 ba, naira 20,000. So kai za ka iya ka same ta cikin rana ɗaya. Waɗannan kuma waɗanda ake ƙoƙarin a hana su waɗannan kuɗaɗen mutane ne masu iyali. So jama'a, duk yanda za ka yi, ina faɗa muku, wallahi wallahi ba ina bin ku bashin rantsuwa ba, ku koyi wannan abu, is very important. Ku ringa kallon bidiyoyin mu, sannan ku sharing wannan channel ɗin tamu. Mun yi ta ne domin ku, domin ƙaruwar ku, domin ku rinka fahimta abin nan. Ina so ya zama da cewa muna da mutane members ɗin da ya fi sama da mutum 5,000 ma ko 6,000, ya zama da suna bibiyan mu akan wannan abubuwan muna koya. Jama'a, a rinka bibiya na, muna ba da signal ɗin nan. Ba ranar da ba za, akwai ranar da za a iya a faɗi. So insha Allah a koda yaushe ni ina faɗa muku am scalper. A koda yaushe abin da nake ina scalping ɗin kasuwa ne. Abin da yasa nake scalping saboda I don't want to go To do my other things. Ina tunanin kasuwa. Yanzu yadda na yi closing din wannan market din, ko ma me ai na san na riga na yi. Kuma in na yi withdrawal din na shi sa nace ku bude just forex account. Idan kai withdrawal din kuɗin ka, wallahi in just 30 minutes you get your money in your account. Kamar yadda na yi bayani a baya a wannan dina, za ka ga kuɗin ka a cikin account ɗinka. Ba na so in bar trading way for a very long time, in bar shi one month ko kuma 3 days ko 5 days. Ko da yaushe ba za ka rinka ɗaukan wayan kana checking trading ne. Just stay on the computer for the whole day. Ya zama na you have your target. Karfe 3 ne, ƙarfe 5 ne, ƙarfe 6 ne ka fita daga market, it's okay, it's okay. Ka fita, ka san cewa market ɗinka, you have closed your market now. Babu wanda zai je buɗe ma wannan kasuwan nan. You only have the access of the market. Babu wanda zai je, kuma kuɗin ka yana nan cikin wannan market ɗin. All you need to do is that the consistency, ya zama na kana making profits ɗinka. You have your daily target. Once you reach that daily target, you close your market, go and do other things. That's it. Da abubuwan da ake bukata kenan a bangaren wato wannan forex trading na. Kamar yadda muke muku bayani, jama'a, ku rinka bin bidiyon. To insha Allah wannan bidiyoyin namu za mu koma mana yin sa a kwamfuta, saboda mun ka nuna muku waɗansu abubuwa dangane da ita wannan market a cikin kwamfuta. Ba wai ina nufin dole kana da kwamfuta ba, sai dai a analysis din yawanci sun fi yin daidai a cikin kwamfuta domin mutane su kara fahimtar komai da komai dangane da kasuwa. Yawancin professional trader da sauran su da kwamfuta ake trading din da komai da komai. Ba wai ina nufin dole kun sai kwamfuta, ko da wayan za ku yi. Ni da waya nake yawanci wani lokacin ma analysis ina, sai dai kwamfuta takan zama min garkuwa wajen executing din market wata da sauransu. Komai yana zo min cikin sauki, kawai just one click, tap tap, na riga na shiga kasuwa. That's it. Jama'a, mu rinka kula kuma mu koyi wannan abin. Na faɗa muku is very important. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, jama'a. Mu koyi wannan abin. Na ƙara nanatawa, mu koye shi, jama'a. Ku yi sharing din wannan abin. Kada kai ma dan uwanka, kamar yadda nake faɗa, kada ku yi dan uwanku bakin ciki akan abin da zai koya. Koyon yana da matukar kyau kuma yana da amfani. Allah ya bada dama, Allah kuma ya sa ku iya. Buri na a koda yaushe Allah ya ba ku dama ku iya wannan abin da ikon Allah. So kun ga account din da na sa mai wato $3500, na yi lost akan shi. So da ni loss, gashi I have recovered the loss, which is $356, wanda in total abin da na ce dama lokacin da na ce zan sa wannan account din, I think kamar na faɗi daily target din shi ne ko ban faɗa ba lokacin da na yi deposit din wannan kuɗin. Okay, let's see if I can grow it. Inda na ce my target with this account is to make 150 or $100 daily target. To in kai lissafi da loss din da na samu da recover din da na mai, loss din nan lokacin da na samu incurring wanda loss, na sa stop loss lokacin da zan shiga sallah ne. So ya faru around like 1 o'clock, wajen ƙarfe 1 ne ko ƙarfe wannan ƙarfe 1 ne haka lokacin abin ya faru. So now I recover my loss shine kun gani, tunda ina da 2000, 3500, kun ga na samu $164, 100 and $143. Kun ga daily target din shi, idan Allah ya saka ci gaba da yawa da tafiya haka, in complete one month I have total of 2000 US dollars, which is ya kusa kai wannan kuɗin. In kuma ina samun 50-50 na, ina da kusan abin da ya kai wannan kuɗaɗen nan. So abin da nake so nuna muku shine, bari mu shiga calculation ku gani, wanda kuma zan ci gaba da updating ɗinku daga nan. In ya zama da cewa ina samun 150 da times 20 muke da shi, idan ina da $3000 kenan. In $100 ne times 20, ina da $2000. In kai times ɗin shi by 600, kana da 1.2 million naira. That's it. Babu wanda zai zo ya yanka baka wannan kuɗin monthly. All you need, skills ɗinka. Skills ɗinka is very important. Ka zama da kana da skill, ka san abin da kake yi a kasuwa, you will be making this kind of money. Jama'a, in ni na iya, kai ma za ka iya. In wani ya zo kuna ganin shi ya iya, ya zama professional, you too can do that. Kwakwalwa gare shi, kai ma ƙwaƙwalwa gare ka. All you need is dedication, ka samu time ɗin kana kallon bidiyoyi. That's it. Kuma yadda na muku alkawari cewa zan rinka nuna muku duk wasu abubuwa da nake bi in yi entry ɗin kasuwa, sannan kuma faɗa muku risk management da za ku rinka following. In wani ne yake da wannan 3500, zai ce daily target ɗin shi 500 US dollars, which is zai iya blowing account ɗin shi. Abin da yasa na shiga wannan, saboda na yi short trade akan cewa gold is gonna go off, kuma na riga na ga duk wasu confirmation da suka shi sa na samu 0. Amma the minimum loss that I can put is 0.2. Shi ma zan zo in rage shi, zan mai da shi 0.055 ko kuma mai da shi 0.1. Yayi, is okay like that. I will be making my $100 that target daily, insha Allah, with this account. Ko da account din ya kai $1500, I can be making $100 daily target ɗina. Sannan loss ina maximum ba zai wuce, kamar yadda nake faɗa, 150 US dollars. Idan yayi wannan, insha Allah will cover. Wannan kuma loss din da ya shiga 200 and something dollars ne, zo ne recover shi da 350 something US dollars. That's how market is moving. Jama'a, mu rinka kula da wannan abu. Insha Allah anan zan dakata. Don nake cewa sai an jima wata. Happy trading, bye bye.